Matasa ina mafita.
Barka da shigowa cikin shirin Matasa Ina Mafita.
Barka ka dai.
To, zan so na ji wane tsokaci za ka yi wa matasa musamman da ake tunkarar kakar zaɓe.
Eh to, ba zan ce wani abu mai yawa ba, sai dai in ce shi matashi Allah ya hore mashi dama daban-daban da ilimi da ƙarfi da basira. To, ya kamata wa'yanga abu uku da Allah ya ba mu mu ringa amfani da su a hanyar da ya kamata. In kai amfani da basiranka sai ka haɗa shi da ƙarfinka domin ka samu abin da su manyan za su neme ka. Amma in ka zauna ka ce a'a, lokaci na bai yi ba ko shekaru na bai kai ba, to lallai kuwa akwai matsala.
To, yaya kake gani a daidai gaɓar da wasu matasa suke gani kamar cewa wai salon jagorancin shugabannin da suke jagoranci a yanzu lokacinsu ya wuce, matasa ya kamata a bawa dama su zo su jagoranci ƙasar? Ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to, a ganina tun yanzun ne ya kamata matasa su shigo a yi da su. Nakan faɗi a so da dama, ita siyasa makaranta ce, ba za ka shige ta ba ka san ta ba. Sai ka shigo an yi da kai ka san ta. To kuma a wannan gwamnati ana yi da matasa sosai. Saboda in ka duba ana da ministoci kusan guda huɗu zuwa biyar matasa ne. Akwai masu ba shugaban ƙasa shawara da masu taya shugaban ƙasa ayyuka da dama, duka matasa ne. In ka duba majalisar dattijai duka akwai matasa. Da na dokoki su ma duka akwai matasa. In ka duba agencies da dama an ba matasa ne madafan iko. So tun yanzu ana yi da matasa. Illa matasa su ƙara zage dantse domin su shigo a yi da su.
Shin yaya aka yi har ka zo ya zamana cewa a fadar shugaban ƙasa tana amfani da shafin da kake amfani da shi?
Eh to, haƙiƙanin gaskiya, na jarraba abubuwa da dama a rayuwa. Ayyuka da dama in na jarraba wanga na ga bai amshe ni ba in canza in koma ga wani. To sai na fara creating Aso Villa News shekara zan ce 4 zuwa 5 da suka wuce. To amma da na yi creating ɗinta ban samu karɓuwa da nake so ba sai a wannan gwamnati. Kuma manufana shine in ka duba akwai bridge ko kuma akwai gurɓata a ayyukan da gwamnati take yi tsakanin al'umma da gwamnati. To ni kuma dalilin Aso Villa News kawai musamman shine al'umma su san ga ƙoƙarin da gwamnati take yi. In ka duba yau in shugaban ƙasa ya yi tafiya, nakan sa a shafuffuka cewa shugaban ƙasa ya yi tafiya ga inda ya je. Maimakon a'a a ɗauka ai shugaban ƙasa fita ya yi saboda bai da lafiya. To amma yanzu da haɗin gwiwan a su masu ba shugaban ƙasa shawara da masu taya shi harkan yaɗa labarai da suke bani goyon baya, in ya fita mukan faɗi ga inda ya je. In ya je wani wuri domin kwamishinan aiki mukan ce ga abubuwan da ya je domin ya yi kwamishinan aiki. Da kuma manufofin shi.
Kamar shekara nawa da buɗe wannan shafi kace?
Eh to, zai kai kusan shekara 5.
Me yasa tun a wancan lokacin ka yi yunƙuri gwamnati ta karɓi shafin ta ƙi karɓa ne na wancan lokacin ko kuwa?
Eh to, ni a ganina komai lokaci ne, amma kuma a wancan lokacin na bi domin in samu karɓuwa. To karɓuwan bai samu ba. To komai da yake lokaci ne, da yanzun karɓuwan ya zo sai kasance kuma an samu abin da ake so.
Ya kake ga tasirin wannan shafi ga fadar shugaban ƙasa?
Eh to, alhamdulillah, saboda a Najeriya dai babu shafin da gwamnatin Najeriya take amfani da ita yanzu da ya wuce shafi na. Ministoci, a 'yan majalisu, duka wani mai appointment mai madafan iko a gwamnati suna ba mu ayyukansu muna fitarwa. To daga nan ne a kafafen sada zumunta sukan ɗauka da gidajen talabijin da rediyo sukan ɗauka domin sun san cewa abin da muka sa ingantacce ne, abu ne da yake da nagarta, abu ne kuma da yake da tasiri.
Shin ya kake kwatanta irin ɗawainiyar da ka sha wajen ganin cewa shafin ma ya karɓu a wajen al'umma?
Eh to, da farko zan gode ma waɗanda suka taimaka mini, don duk wanda ka ga yau ya kai matakin da ya kai akwai taimako.
Da yawansu, musamman Yetunde Adedeji, wadda tun farko ita ta bani ƙarfin gwiwa domin shigo siyasa. Na shigo siyasa, to shi siyasa in an ga matasa akan ɗauke su 'yan bangan siyasa, kannukan siyasa. To a ciki kuma sai na ga cewa ni akwai kwata, akwai abin da zan iya ba da gudunmawa a siyasa. Ba wai zuwa a je kamfen na siyasa da ni ba. Sai na ga cewa to bari in fito da wata gidauniya da zan taimaka. Da yawa an taimake ni, wasu kuma in sun taimake ka a gaban da suka ga cewa za ka yi nasara, sai a yi ƙoƙarin a jawo ka ƙasa. To a kullum abin da nake amfani da shi shine wani kaza ya taimake ni tashi, ko da ya yi yunƙurin jawo ni ba zai bani mamaki ba.
Ya kuke yunƙurin wayarwa mutane kai, musamman al'umma na Najeriya, wajen ganin cewa sun fahimci ma yadda tafiyar wannan gwamnati take?
Eh to, hakikanin gaskiya akwai rashin awareness ga al'umman Najeriya. In ka duba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari yake ya ga cewa Najeriya ta dogara a kanta. Tun farko in ka duba tax reform, an samu matsaloli akan tax reform da dama. Mutane ba su fahimta me ake nufi da tax reform ba. To ƙoƙarin da ake yi shine a ga cewa yau al'umman Najeriya sun san menene amfanin dogara ga kai. Kamar misalin da nakan ba da sau da dama kamar ga matasanmu. Yau in ka je makaranta ka zama dakta, akwai asibitoci da dama da za ka iya aikin likita. To amma in Allah bai rubuta cewa a hanyar likitan nan za ka ci abinci ba, kaga kenan kawai karatun da ka yi ba shi da amfani. To a ringa haɗawa da ƙirƙire-ƙirƙire da kimiyya da fasaha. To kuma wannan gwamnati tana ƙoƙari ta yi amfani da agencies da dama domin su wayan mu al'umma da kai cewa mu bar tunanin cewa ta hanyar aikin gwamnati kaɗai za mu ci abinci. Mu koma noma. Noma yanzu ya bunƙasa. Kana fahimta ko? Da yawa suna tunanin za a siyo apple daga waje, za a siyo gwaiba, za a siyo karas. Abin da yake Najeriya Allah ya ba mu duk wani albarka da kake nema domin a ce ƙasa ta ci gaba muna da shi.
Wanda da matasa za su yi amfani da
Da matasa za su zo, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari take duk wani abu da kake da. Akwai program Delta 3 da gwamnatin shugaban Bola Ahmed Tinubu ta fitar. Duk wani fasaha da kake da shi da ƙirƙire-ƙirƙire da kake da shi wanda yake sabo ne, ka zo ka gwaje bajintanka, gwamnati za ta baka gudunmawa, za ta baka kuɗi, za ta tallafa maka domin ta ga cewa ka inganta a wannan basira naka. Haka kuma fannin wasanni. Fannin wasanni an dawo da shi domin karkara da yawa an yadda wasannin ƙwallon ƙafa da ake yi da wasan gudun buhu da sauransu. To yanzu gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi creating commission musamman da za ta ɗaga martaban wasanni. To amma da yawa 'yan Najeriya ba su san da wannan ba. To kuma akwai abin da da yawa matasa muke da rashin sani a kai. Shi fa in ka duba aka ce shugabanci ba wai shugaban ƙasa kaɗai ake magana ba. At the grassroots level muna da ciyamomi, muna da kansiloli. Menene aikinsu? Muna da majalisa, 'yan majalisu a jihohi, muna da 'yan majalisu na tarayya. Menene aikinsu? Kowa na da aikin da zai domin ya ga cewa rayuwar Najeriya ta ci gaba. Yana da haƙƙin da zai yi ya ga cewa taɓarɓarewar arziki da ake da an samu yanda aka yi aka samu ci gaba, aka dawo da martaba na tattalin arzikin Najeriya.
Aka dawo da martaba. Menene abin da ya fi damunka ko kuma ya fi baka takaici game da rayuwar matasan Najeriya?
Eh to, abin da yake bani takaici shine in na ga matashi ya dogara ga wani, ko kuma in na ga matashi ya cire rai a abubuwan rayuwan shi. Saboda in ka tashi ka nema, shi Allah da ya ba da hannu biyu da ƙafafuwa biyu, wani ma bai da hannu, wani bai da ma ido, amma za ka ga sun ƙirƙiro abubuwa. To kirana ga matasa shine a duk inda kake, a ƙauye ne, a birni ne, a karkara ne, ka yi ƙoƙari abin da kake ƙudurta a zuciyanka kana so ka yi achieving, ka ci gaba da yi. Shi wanda zai taimake ka, ƙoƙarinka ne zai sa masu taimakon ka su zo. Wa'inda suka taimaka min shekara 2, 3 ko watanni da suka wuce ban san su ba. But amma In suka duba suka ga ga abin da kake yi, akwai hanyar da za mu ƙara maka ƙarfin gwiwa domin mu ga abu ya ci gaba. Sai ka ga sun zo sun bani gudunmawa. To amma a da zama na yi fa, na ce na gwada abu kaza bai mini ba, na yi kaza bai mini ba, to shikenan sai in kwanta. Amma in ka ci gaba da ƙoƙartawa, sai ka ga masu so su taimake ka za su zo. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba. Gwamnati ba za ta iya ciyar da kowa ba.
Ma'ana yanzu ko mutum ya yi karatu bai kamata ya ce zai dogara da sai gwamnati ta ba shi aiki.
Bai kamata ba.
Ya nemi sana'ar hannu ko kuma
Ya nemi sana'ar hannu, ya ƙirƙiro abubuwa da dama da zai iya taimaki kanshi. In ka duba muna yanayi na ana komawa digital ne. To wa'inga abubuwa da dama in ka duba yanzu akwai magunguna da ake samu ta ganye, ta itatuwa. To matasa da yawa su je research akan wa'innan abubuwan. In ka ɗora shi a Facebook, a YouTube, kuɗi zai baka. Wa'innan kafafen sada zumunta sun kawo wani abu da ake kira monetization. Wannan monetization abu ne da in ka sa wasu suka kalla za ka samu kuɗi. To amma matasa da yawa ba su sani ba. Sun dogara ne ga sai abin da aka ba su. Kiran da nake shi ne mu yi ƙoƙari mu tashi, mu dogara ga kanmu. In ma siyasan kake yi, to kada ka sa a zuciyanka cewa daga shiganka za ka samu. In ka duba akwai waɗanda sun fi ni, na kuma fi wasu. Burina na siyasa har yanzu bai cika ba, ko kuma in ce ina koyo ne. Ina da abin da na ƙudurta a zuciyana da nake so in cimma nasara a kai.
A matsayinka na matashi Musa, ka taɓa cin karo da matasa ka ji suna sukar wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed?
Eh, da yawa suna suka. In yanzu aka ganka za a ce shege kuɗin gwamnati yake ci, yana zaune ne bai komai sai cin kuɗin gwamnati. To in na duba har ƙarfe 2, 3 ban kan yi bacci a wasu lokuta saboda menene? Ayyuka ne aka yi, minista kaza zai turo maka domin ka tura. To in kuma baka tura ba, abin da ake so da gare ka ba a samu ba, ƙoƙari za a yi a nemo wani. To a matsayina dole ne in ga na jajirce, na yi ƙoƙari akan in ga cewa na ba da gudunmawa na da ni na sa ma kaina kamun gwamnati ta amince da abin da nake yi.
Ta gayyace ka ta zo ku yi aiki tare.
Ta gayyace ni, kamun ta gayyace ni mu yi aiki tare, na sa ma kaina ne cewa wannan abu sai na cimma gurina. A lokacin da na fara ana dariya, da yawa za su ce bai ma san abin da yake yi ba, shirme yake yi. To amma yanzu da na ci nasara, da nake hanyar cin nasara, da yawa suna so su zo domin a ci nasarar nan da su.
Menene abin da ya fi burge ka game da ita wannan gwamnati?
Abin da ya fi burge ni da wannan gwamnati shine gwamnati ne da babu tsangwama. In dai ka nuna cewa kana da hanyar da za ka ba da gudunmawanka, za a buɗe maka hanya, sai dai haƙuri.
Dole sai an yi haƙuri.
Dole sai an yi haƙuri. Wani wuri in za ka je za ka ga an ba a ma san kana yi ba. A'a, an fa san kana yi. Ana gwada hanƙurinka ne a ganin shin kai mai haƙuri ne ko a'a.
Wannan yana daga cikin abin da matasa ya kamata su mai da hankali a kai, haƙuri wajen nema.
Haƙuri wurin nema, sakudan da kuma kyautata zaton cewa akwai
Wataran za ka iya samu.
Wataran za a samu. Musamman waɗanda ba su fito gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shine su yi ƙoƙari su san ƙa'idodin gwamnati, su san gwamnati shugabanci ba shugaban ƙasa kaɗai ba ne. Akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu, akwai ciyamomi, akwai kansiloli. To kuma domin gwamnati ta ci gaba da sarakuna da shugabanni, kowa abu ne da ya kamata a zo a haɗa hannu domin a ga Najeriya ta ci gaba. Ba mu da ƙasan da ta fi Najeriya. Ba mu da ƙasan da ta wuce Najeriya. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa an haɗa kai da mu domin a kawo ci gaba, ba ɓatawa ba. Da yawa ana amfani da matasa a ga an lalata ma ƙudurorin gwamnati.
A ajiye maganan ɓangaranci.
Yauwa, ajiye maganan ɓangaranci. Su manyan gana mu ba su da maganan ɓangaranci. In ka duba sati 2 da suka wuce an yi bikin gidan Abdulaziz Yari. In ka duba manyan ba su nuna su 'yan APC ba ne, su 'yan PDP ba ne. To amma za a yi ta amfani da matashi, sai ka ga matashi na gaba da ɗan uwan shi akan aƙidan siyasa. Ba haka ba ne. Su fa kansu suka haɗa. To mu kuma yanzu an same mu da rabuwan kawuna, an same mu da cin amana, an same mu da zamba cikin aminci. A'a, mu dawo da hankalinmu. Su fa sun gama lokacinsu. Duk wanda yake ɗan shekara 70, 90 ya riga ya gama lokacin shi.
To mu tashi mu kawo mafita, mu tashi mu kawo abin da yaran da ba a haifa ba ko generation da suke da za su zo da ke tasowa, mun ba su tarbiyya na gari, mun zama abin koyi gare su. Mu ba amfani da mu ana lalata ƙasanmu Najeriya, sai dai a amfani domin a inganta ta. A kowa na da fannin da Allah ya sa abincin shi, kowa na da hanyar da ya albarkace shi. To a duk abin da kake yi akwai nasara a ciki. A ƙara hankuri, a yi hankuri.
Wata ran za a samu.
Wata ran za a samu.
Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya.
Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya.
To mun gode a Musa Mamman Kwantagora da ka ba mu lokacin ka har ka zo aka yi wannan tattaunawa da kai.